آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم، بسم الله. Ƙasa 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 ƙasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
نعم.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa in hum illa yadhunnun. Fawailun lil ladzina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Har yanzu dai Allah yana ce mana bayani akan munafukai daga cikin Yahudawa. Kamar yadda na faɗa, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda su Yahudawa ne tsantsa, ba su shigo cikin musulmi don su yi munafunci ba. Akwai waɗanda su kuma Yahudawan ne amma sun shigo cikin musulmi don su yi munafunci, su munafunci al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Su ne suke zuwa wurin sahabbai suna zama da su, suna nuna cewa kamar su masu imani ne. Idan sun koma gurin Yahudawan da suke tsantsa, waɗanda kuma su ne shugabanninsu, sai su ringa cewa atuhaddisuna bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Shin kuna zantar da su ne, ma'ana su mu'mine, da abin da Allah ya sanar da ku na attaura daga kamannin manzon Allah dan su jayayya da ku a gurin Ubangijinku, su kafa muku hujja wato a cikin barin bin addinin Annabi Muhammadu? Afala taqilun, ba ku da hankali ne, ba za ku hankalta akan wannan abubuwan da kuke faɗa ba? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awala ya'lamuna, shin su ba su sani ba ne, annallaha ya'lamu ma yusirruna, cewa Allah ya san abin da suke sirrantawa a cikin zuciyoyinsu, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Allah ya ci gaba ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Daga cikin Yahudawa akwai wayanda suke gama gari ammawa, wanda suke ummiyai. Idan aka ce mutum ummi, ana nufin wanda bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba, kawai sai dai yana wato ɗan abiyar rima a sha kiɗa kenan. To daga cikin Yahudawa akwai ummiyai, la ya'lamuna alkitaba, ba su san komai a cikin attaura ba, dan ba su iya karantawa ba, kuma ba sa bin malamai don su karantar da su. Illa amaniya, sai dai kawai abin da suke bi shine ƙaryace-ƙaryace da wasu daga cikin malaman Yahudawa suke kitsawa suke gaya musu, shi kawai suke bi. Wa inhum illa yadhunnun, ba abin da suke bi sai musu da jayayya da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ba a bisa ilimi ba, sai a bisa zato, domin jahilai ne ba san komai ba. A nan Allah yana jan hankalinmu cewa lallai mutum in zai yi addini to yi addini a bisa hujja, sannan a bisa ilimi. Ba wai addinin musulunci ba, gashi Allah ya nuna mana a cikin Yahudawa ma akwai waɗanda su addinin Yahudancin ba su san shi ba, ba su san littafi ba, kawai ana gwara kansu ne. Wanda idan muka duba a yanzu yana daga cikin illar da aka yi mana, an raba mutane da ilimin addini. Duk wanda ya taso burinsa ya sa ɗan shi a makarantun boko domin mutum ya yi karatu. Wannan shi ya jawo mana maka kai duk halin da muke ciki a yanzu. Ka ga mutum gashi da sunan musulmi da komai, amma an ka tambaye shi akan musulunci bai san komai ba. Saboda me? Iyayen shi ba su ɗora shi akan abin da zai san addini ba. Sai mutum ya girma ya fara hankali, hankalin ya fara shiga jikin shi, sai kuma ya je yana son addini, yana son ilimin addini. To a lokacin kuma girman kai ya riga ya hau kan shi. Wani yana ganin ya fi ƙarfin ya je gaban malami ya buɗe littafi, wani yana ganin malaman da suke unguwarsu ya rena su. Don haka a lokacin abin da zai iya yi kawai, bari ya fara bibiyar kasa-kasan malamai, ko yana siyan mimar yana jin karatukan malamai. Da zarar mutum ya zama almajirin bidiyo ko almajirin kaset ko almajirin talabijin, to daga nan kuma zai faɗa wani tarko na shaiɗan. Domin malaman yanzu sun zama kowa mafi yawa, ban ce duka ba, ba Allah ne a gabansu ba, ba addini a gabansu ba. Mafi yawanci wasu malaman abin da suke nema kawai ya za su yi su yi suna a san su, wasu kuma ya za su yi su tara abin duniya. Don haka mutum daga nan in ya faɗa hannun irin waɗannan 'yan kayan addini, to kuma shikenan sai abin da ya gani. Domin akwai wanda za ga addinin abin da suka mai da shi kawai business, ya za a samu kuɗi da shi. Shi yasa ake son mutum ya zama tun daga tushe ya san addini. Domin nan gashi abin da manzon Allah yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda ba san komai na Attaura ba, ba abin da suka sani sai ƙarshe-ƙarshen da manyan suke gaya musu, kuma wannan suke bi. To sai Allah ce fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba mai tsanani ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafai da hannunsu, ma'ana Yahudawa kenan. Sai su ƙirƙiri abin da Allah bai faɗa ba su rubuta a cikin littafin Attaura, su tara jahilai su gaya musu ga abin da Allah ya ce, ga abin da ake nufi a cikin addini. To Allah ya ce azaba ta tabbata ga waɗannan. Ba su kaɗai ba kuma, har mu ma addinin Annabi Muhammadu, duk mutumin da zai ƙirƙiri ƙarya ya danganta zuwa ga Allah ko ya danganta zuwa ga manzon Allah, to shi ma lallai azaba ta tabbata a gare shi. Domin hadisi ya tabbata daga manzon Allah yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan ya ƙirƙiri wata magana ya ce ni na faɗa, to ya nemi mazauninsa a wuta. Wannan kuma ba wai magana ka ƙirƙiri hadisi ba, ko ƙarya kai ka ce ka ga annabi, ko a mafarki ne ka ga annabi ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ka gaya wa waɗansu mutane, wataƙila dan kana ganin sun yarda da kai, to wannan hadisin zai yi aiki a kanka. Domin annabi ba wasa ba ne, kuma annabi ba a wasa da lamarinsa. Domin in dai har da gaske ka ga annabin a mafarki ya gaya maka ko menene, to wani abin za ka samu ba zai saba da addini ba. Dan haka to Allah ya ce azaba ta tabbata ga duk wanda suke rubuta littafi da hannunsu, summa yaquluna hadha min indillahi, sannan kuma sai su ce wannan abin daga Allah yake. Ba don komai suke haka ba, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su siyar da shi da ɗan kuɗi ɗan kaɗan, a ba su wato kuɗi, sai su canza sifofin annabi da suke cikin Attaura da ayoyin rajamu da Allah ya saukar cewa a idan wato mutum mai aure ya yi zina ko mace mai aure ta yi zina a jefe ta, to duk sai suka canza wa'annan ayoyi, suka saukar da saɓanin abin da Allah ya saukar, suka canza suka rubuta abin da ransu yake so. Allah ce fa wailun lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata gare su saboda abin da hannayensu suke rubutawa na ƙarya da ƙage ga addini. Wa wailun lahum mimma yaksibun, sannan azaba ta tabbata a gare su saboda abin da suke tsururuta na rashawa da karɓar kuɗi a gurin mutane don su canza addinin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba ya ce wa qalu lan tamassana an-nar. Su Yahudawa suna faɗa saboda wannan ayoyi da manzon Allah sallama ya gaya musu cewa azaba ta tabbata a gare su saboda kafircewa addinin musulunci da suka yi da ƙin Annabi Muhammad da suka yi da kuma canza littafansu da suka yi, don haka azaba ta tabbata a gare su, za su shiga cikin wuta.
Wa qalu, sai suka ce, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatan, ai mun wuta ba za ta shafe mu ba, ma'ana ba za a sa mu a cikin wuta ba, suke gaya wa manzon Allah. Idan ma kuma sun shiga wutar, suka ce illa ayyaman ma'adudatan, za su yi wasu kwanaki ne ƙididdigaggu. Suke cewa za su yi kwana 40 ne kawai a wuta. Wai hujjarsu shine saboda wannan kwana 40 ɗin shine iya kwanakin da iyayensu suka bauta wa ɗan maraƙi wanda Musa Samiri ya suranta musu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ga manzon Allah ya ce ka tambaye su, qul attakhadtum indallahi ahadan, shin kun riƙi wani alƙawari ne da Allah cewa ba zai muku azaba ba sai iya wannan kwanaki guda 40, wanda kuma kun san falan yukhlifa Allahu wa ahadahu, Allah kuma baya saba alƙawari, alƙawari kuka yi da Allah. Wato Allah yana musu wannan tambaya ne, amma ya san cewa ba wani alƙawari suka yi da Allah ba, kawai dai ƙarya suke yi. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma kuna faɗa ƙarya ne, kuna dangantawa ga Allah abin da ba ku da masaniya akai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gargaɗin Yahudawa, yana jan hankalinsu, sannan mu kuma yana nuna mana abin da Yahudawa suke faɗa cewa Allah ba zai musu azaba ba sai kwanaki 40, wannan ƙarya suke yi, don ba su yi alƙawari da Allah akan haka ba, ballantana a ce Allah ba zai saba alƙawari ba, domin Allah inda shi ya faɗa haka yi alƙawari, to Allah baya saba alƙawari, to Allah bai alƙawarin haka ba. Ko kuma kuna faɗar ƙarya ne kawai, kuna ƙirƙirar abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya ce mai
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa balai man kasaba sayyi'atan wa ahaqat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. اللهم اجعلنا منهم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da abin da suke faɗa suna ƙirƙirar abin da ba su sani ba ne gaban da Allah Tabaraka wa ta'ala, suna faɗar ƙarya ne. To sai Allah ce ya manzan Allah ka gaya musu bala, ai lallai za ku shiga wuta kuma za ku dawwama a cikin ta matuƙar ba ku yi imani da Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, ma'ana shirka kenan, ya tara Allah da wani a wajen bauta, ko kuma ya kafircewa Allah gaba ɗaya baya bauta wa Allah, wa ahadat bihi khati'atuhu, sannan kuma kurakuran shi da laifuffukan shi da shirkar shi da Allah suka kewaye shi, ma'ana gaba ɗaya rayuwarsa yake aikata wannan saɓo na Allah da shirka ga Allah, kuma ya mutu akan wannan bai tuba ba. Allah ce fa ulaika ashabun nar, wayannan su ne ma'abota shiga wuta, hum fiha khalidun, sannan kuma za su dawwama a cikin wuta. Allah ya kiyaye. Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati, wayanda kuma suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, wa amilus salihati, sannan suka aikata aiki na ƙwarai, suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suka bi iyaye, suka yi zumunci, suka yi duk abin da Allah ya umarce su, ula'ika ashabul janna, wayannan su ne ma'abota shiga aljanna, hum fiha khalidun, kuma su za su dawwama a cikin ta. Allah ka sa mana ciki. Sai Allah ya ce mi
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Allah ya ce wa idza khazna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa idza khazna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Allah ce ka tuna musu ya manzan Allah, ka ambata wa al'ummaka iz akhadna misaqa bani Isra'ila, yayin da muka riƙe alƙawari da bani Isra'ila a cikin attaura, wa qulna muka ce da su la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ruwayar la ya'buduna illa Allah, kada su bauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsanan, sannan kuma su kyautata wa iyaye, wa zil qurba, sannan su kyautata wa ma'abota kusanci, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wa qulu lin nasi husnan, kuma ku faɗa wa mutane magana mai kyau, ko kuma a wata ruwayar hasanan, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, sai kuka juya baya, kuka ƙi yin aiki da umarnin da Allah ya yi, illa qalilan minkum, sai kaɗan ne daga cikin ku suka yi abin da Allah ya ce su yi, wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa kamar yadda iyayenku wancan Yahudawan na farko suka bijire. To idan muka duba a cikin wannan aya, za mu ga duka wannan umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah ya tuna wa bani Isra'ila cewa a cikin attaura ga abin da Allah ya faɗa musu. To wannan zai nuna mana cewa da Allah yake cewa Alƙur'ani musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskatawa da abin da yake tare da ku, ma'ana littafin ku abin da ya zo da shi, to Alƙur'ani yana gaskatawa da shi. To za mu ga duka wannan umarni da Allah ya yi musu a cikin attaura, mu ma Allah ya yi mana a cikin Alƙur'ani. Na farko, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Don haka duk musulmi baya bauta wa kowa sai Allah. Idan kuwa ka je kana bauta wa wani ba Allah ba, ko kuma ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, to manzo Allah ya faɗa, ya ce Allah ya ce idan mutum ya raba ƙafa yana bauta wa Allah, yana bauta wani shaiɗanu ko wasu abubuwa da niyyar yana neman cewa su ne za su yi mishi wani abu a gurin Allah, to lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai fita daga cikin lamarinsa ya bashi da wanda yake bautawa. Don haka wannan umarni na Allah da ya yi mana kuma su ma ya musu. Sannan wabil walidaini ihsanan, da kyautatawa iyaye. Za mu ga a cikin Alƙur'ani duk inda Allah ya magana a bauta masa, to sai ya kawo a kyautata wa iyaye. Wannan ce ta sa ya zama wajibi ga dukkanin wanda yake da iyaye a raye, to ya ƙoƙari ya zama ya yi musu biyayya gwargwadon yadda Allah ya hore mishi ya musu hidima. Zamanin Annabi Musa, Annabi Musa ya yi addu'a, yake cewa Allah ina roƙonka ka nuna min maƙocina a gidan aljanna. To kun san su annabawa idan suka yi addu'a Allah yana karɓa. Shi kuma Annabi Musa dama yana zance da Allah. Sai Allah ya ce wa Musa, to ka je idan gari ya waye gobe idan ka fito, wanda ka fara haɗuwa da shi shine maƙocinka a gidan aljanna. Naka Annabi Musa yana fitowa da safe kawai sai ya ga wani mutum ya zo wucewa da wuƙarsa da ɗan gatarinsa, alamun kamar mahauci ne. Naka Annabi Musa sai ce to wannan shine maƙoci na gidan aljanna, domin abin da Allah ya ce min kenan. Amma yanzu abin da yake gaban shi, bari ya bi bayan shi don ya ga wani irin aiki yake har ya zama maƙocin shi a gidan aljanna. Annabi Musa sai bi shi a baya. Da ya bi shi a baya sai ya ga mutumin nan ba inda ya tsaya sai inda ake wato yankan dabbobi, kamar ka ce mahauta kenan. Idan an yanka dabba sai mutumin nan ya je ya feɗe ya gyara a biya shi. Haka ya ta yi tun daga safe har yamma.
Bayan an gama biyan shi, ya samu nama ya ɗebo ko kuma ya siya ko kuma cikin wanda aka bashi, ya taho gida. Annabi Musa yana bin shi a baya, bai ce mishi komai ba. Sai da suka yi nisa, sai Annabi Musa ya masa sallama, sai ya amsa, sai ce, bawan Allah, da Allah ina son in abokance ka, in raka ka gidanka, ina son ka ɗan sauke ni. Mutumin nan ya ce babu komai. Suka tafi da Annabi Musa har suka je gida. Da suka shiga gida, sai ya ce Annabi Musa ya zauna a wani guri, ya zauna. Yana zama bai kula Annabi Musa ba. Sai Annabi Musa ya ga wannan mutumin ya je ya haɗa wuta. Da ya haɗa wuta, sai ya ɗora ruwan zafi. Da ruwan ya yi zafi, sai ya juye. Sai ya ƙara haɗa wata wutar. Da ya haɗa wutar nan, sai ya ɗebo naman nan ya zuba, ya sa kayan miya, ya dafa wannan naman. Kafin naman ya gama dahuwa, sai ya ga mutumin nan ya shiga ɗaki ya ɗauko wata mata tsohuwa wadda ko zama ba ta iya yi saboda tsufa. Da ya ɗauko ta, sai ya ɗebo wannan ruwan ya yi mata wanka, ya wanke ta, ya shafa mata mai, ya gyara ta. Kayan da ya cire mata ya wanke, ya sa mata wankakku, sannan ya gyara mata shimfiɗa, ya shimfiɗar da ita. Sannan sai ya ɗauko abincin nan da ya dafa, naman nan. In ya ɗauko naman ma sai ya daddanna shi ya yi laushi, sannan sai ya sa mata a baki. Haka ya ringa bata naman nan tana ci a hankali a hankali, har sai da ya bata ta kau da kai, alamun ta ƙoshi. Bayan ta gama, sai ɗebo ruwa ya bata, shi ma ta sha, ta sha, ta kau da kai, alamun ta ƙoshi. Sai tsaya yana kallon ta. Annabi Musa yana kallon ikon Allah. Sai ya ga bakinta yana motsi. Sai wannan mutumin sai ya ce amin. Amma shi Annabi Musa bai ji abin da suka faɗa, bai ji abin da ta faɗa ba. Don haka sai wannan mutumin ya ɗauke ta, sai mai da ita ɗaki ya ajiye ta. Sai ya ɗebo wannan abincin da komai, sai ya kawo gaban Annabi Musa, ce to baƙo na, sane da zuwa, maraba. Sannan ya kula shi. Ya ce bismillah, ga abinci sai ka ci. Sai Annabi Musa ce a'a, ba zan ci abincinka ba sai ka gaya min wace ce wannan. Sai ce wannan mahaifiyata ce. Sai ce to me yasa ba za ka yi aure ba domin ka samu matar da za ta ringa kula ma da ita? Sai ce ina jin tsoron kada na auri matar da ba za ta iya kula min da ita ba, ko kuma kada na auri mata ya zama hidiman matata ta shagalar da ni in rage a haƙƙin mahaifiyata. Da haka gara in haƙura da aure har sai na ga wato yanda muka rabu da mahaifiyata lafiya. Sai ce to da ka bata abinci na ga bakinta ya yi motsi, amma ban ji abin da ta ce ba. Sai ce a lokacin da tana iya magana, magana ta fito, yanzu ta tsufa, in ta yi magana ma ba a ji. Abin da take min addu'a tana cewa Allah ya sa ka zama maƙocin Annabi Musa a gidan aljanna. Addu'ar take min kenan. Ta amma yanzu ba a ji, amma na san abin da take min kenan, shi ne ce mata amin. Sai Annabi Musa ce to ni ne Annabi Musa, kuma Allah ya ce in gaya maka kai ne maƙocina a gidan aljanna.
Allahu Akbar.
‘Yan uwa, idan muka duba a nan za mu ga me ya kawo mishi wannan nasara a rayuwar shi? Biyayya ga iyaye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya hau minbari ya ce amin, ya ƙara hawa matakala ta biyu ya ce amin, ya hau matakala ta uku ya ce amin. Sahabbai bayan annabi ya gama huɗu ba suka ce mun ji kayi abin da baka saba ba. Ya ce menene? Suka ce mun ji ka ce amin amin har sau uku. Sai ce Jibrilu ne ya zo sai ya addu'a guda uku. Ta farko ya addu'a ya ce Allah, duk wanda watan Ramadana ya same shi yana raye amma bai tsaya ya yi biyayya, ya yi ibada, ya nemi gafar Allah, ya nemi rahamar Allah a wannan watan ba, har watan ya wuce bai nemi wani abu a gurin Allah ya yi mishi ba, to Allah ka nisanta shi daga rahamarka. Annabi ya ce amin. Jibrilu ya addu'a, annabi ya ce amin. Shi manzon Allah in dai kai addu'a a gaban shi ya ji, to an gama. Ina kuma ga Jibrilu ya kuma shi ya ce amin. Kaga addu'a ce karɓaɓɓiya. Na biyu annabi ya ce Jibrilu ya addu'a. Ya ce duk wanda ya sami iyayen shi guda biyu a raye, ko ya samu ɗaya daga cikinsu, amma bai musu biyayya ya musu hidimar da suka yarda da shi har dalilin hakan ya shiga aljanna ba, to Allah ka nisanta shi daga rahamarka. Annabi ya ce amin. To haka idan muka duba za mu ga dukkaninmu da muke da iyaye a raye, wannan akwai aiki ja a gabanmu. Wajibi ne kai iyayenka yadda za ka rabu da iyayenka lafiya. Domin su iyaye abin da suka yi maka har abada baka isa ka biya su ba. Lokacin da kake ƙarami, tun kana ciki, da sun ga dama sun ɓarar da kai ba yanda za ka yi. Da ka fara girma, da sun ga dama sun watsar da kai ba yanda za ka yi. Amma suka ringa renanka, su baka ci, su baka sha, su yi maka sutura, su kula da kai Har ka girma ka zama mutum, to baka da abin da za ka yi ka iya biyan su. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa anashkurli wal walidayk ilayya masir. Ka gode min, ka gode wa iyayenka. Godiya kuma ga Allah a nan, kalimatu shukuri tana nufin ka yi aiki da zai nuna godiyarka ga Allah, ba wai godiya ta baki ba. Wal walidayk, godiya ga iyaye shi ma'anan yana nufin ka yi aiki na nuna godiyarka a gare su. Ba wai zuwa zaka ka sa babanka a gaba ba, ko ka sa babanka a gaba, kai baba na gode da ka haife ni. A'a, ka kyautata musu, in ka samu kuɗi ka yi musu hidima gwargwadon abin da zaka iya. Su kuma iyaye wajibi ne a gare su, idan har suna son su samu wannan gatan, to fa sai sun reni wannan yaron, sun mishi tarbiyya. Domin da yawa iyaye wasu suna ganin laifin 'ya'yansu ba sa musu biyayya, amma idan ka bi diddigi sai ga su kuma iyayen su ne ba su ba yaron haƙƙin shi da ya kamata ba. Domin ka haifi yaro ka watsar da shi, ba makaranta, ba kulawa, ba kaza, saka ba yanda za a iya taso ya san girman ka ko ya san darajarka. Amma da aƙalli in ya san darajarka, ya san ilimi, ya san Allah, ya san manzon Allah, yana zuwa makaranta, to za ka samu zai iya ƙoƙari wajen biyayya a gare ka. Sannan abu na biyu, kada dan kana uba ka takura wa ɗanka ko ‘yarka akan wani abin da ka san ba shi da iko a kai. Domin ya kamata ka sani haifarsa kai ba halittarsa kai ba, da haka kai ma akwai iya limit ɗinka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmin fala tudihuma. In za su ja ka akan saba wa Allah ko za su ja ka akan shirka ga Allah, Allah ya ce kada ka bi su. Haka idan iyayenka za su ja ka akan saban Allah, nan ma annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. An tambayi wanda daga cikin magabata, ina jin ko Imam Ahmad ne, na dai manta a cikin su ne. Wani yake tambaye shi yake cewa yanzu idan na yi biyayya ga iyayena, ya zama a kullum ta Allah zan musu addu'a so ɗaya, wannan kana ganin yayi daidai? Sai ce a'a, bai daidai ba. Sai ce idan kuma zan musu addu'a kullum ta Allah su bi fa? Sai ce baka kyauta ba. Idan zan yi kuma sau uku ba? Sai ce to ba za a saka a cikin mutanen kirki ba dai. In zan yi musu kullum sau huɗu ba? Sai ce to ba dai yabo ba fallasa. Idan zan musu addu'a kullum sau biyar fa iyayena? Sai ce to la ba'asa. Kaga la ba'asa ko a jarrabawa in aka sama la ba'asa, kai ka san baka ci abin da ake so ba. Ai an fasa ka samu jamil ko jamilin jiddan ko ka samu credit. To abin a nan abin da ake nufi shine idan a kullum a kowace sallah zaka yi iyayenka addu'a, a kowace sallah ka yi musu ɗaya, to kana daga cikin mutanen kirki. Amma ba za a saka a cikin irin waɗanda ake wato yabawa ake kamba masu ba sosai. Shi yasa wasu malamai suka ce abin da ya kamata ga duk mutum shine a duk raka'a ya masa addu'a. Shi yasa malamai a cikin addu'o'in da suke cewa idan kai sujjada ka ɗago, kafin kai sujjada ta biyu ka ce Allahumma gafirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Kaga idan kana yin wannan addu'ar, kaga a duk raka'a ka musu addu'a. Dan haka ko da baka nafila a kullum ka musu addu'a sau 17. Sannan wata karama ko mu'jiza ko kuma wata baiwa da take da wato alfanu a cikin addu'a ga iyaye. Idan kullum kana addu'a ga iyayenka, musamman kana addu'a ga gare su Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya biya buƙatunsu. To wannan buƙatun nasu idan suka biya, kai ma naka buƙatun sun biya. Domin babarka kullum burinta shine ka zama mutumin kirki, ba haka ba ne? Babanka kullum burinsa ya zama mutum, ka zama mutumin kirki, ba haka ba ne? Babanka da babanka kullum burinsu ka zama mai arziki, ba haka ba ne? To sai kullum kake addu'a Allah ka biya bukatun iyayena. Idan buƙatar su ta biya, kai taka buƙatar bata biya ba? Ta biya. To shi sa ake son mutum ya yawaita addu'a ga iyayensa. Ina fata ana ganewa. Dan haka iyaye ba a daina bin su ko sun koma zuwa ga Allah. Shi sa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum yake tambayar a manzon Allah, yake cewa mahaifiyata ta tsufa, na yi mata kaza, na yi mata kaza, yanzu gashi na goya ta, na ji na yi dawafi da ita, na yi aikin hajji da ita, komai na tana bayana, na biya haƙinta? Annabi ya ce ai na ba abin da kai, kawai abin da ake so shine ka yi ta biyayya, ka yi ta biyayya. Sannan kuma akwai haɗari a wajen saba musu, domin duk wanda ke saba wa iyaye to In kuka kalli rayuwar shi, da wahala ka ga yana samun nasara a rayuwar shi. Shi yasa ake so idan ka saba iyayenka, to sun suna raye, ka je ka nemi gafararsu. Saboda Annabi ya ce ridallahi fi ridal walidai wa sukhdallahi fi sukhdil walidai. Mata biyayya, yana mata duk abin da ya kamata. Amma wannan bawan Allah wata rana sai ya haɗa kuɗi ya tara, ya ce yana son ya je aikin haji. Mahaifiyar ta ce a'a, ka yi haƙuri, ka gaban da kowa sai kai, ka bari sai wata shekara. Ya haƙura, wata shekara ta zo ya ƙara haɗa kuɗi zai tafi aikin haji. Shin aikin haji ba Allah ne sai a yi ba? Allah ne sai a yi. Ta ce ka yi haƙuri sai wata shekara. Shekara ta uku ya sake tarawa, ta ce ya haƙuri, sai a zuciyar shi ya ce gaskiya shi tafiyar shi zai yi, domin yana son ya sauke wannan fararin da Allah ya ɗora mishi. Dan haka ya haɗa kuɗi, ya haɗa guzuri, ya je sallami iyalan shi da matan shi, ya ce ya tafi, ya kama hanya ya tafi aikin haji. Yana tafiya mahaifiyar shi bata sani ba. Daga baya ta samu labari, sai ranta ya ɓaci. Yanzu wane da na hana shi wannan abin sai da ya tafi, iya wannan ba ta yi mishi baka addu'a ba, ba ta yi mishi wani abu na mara kyau ba, domin iyaye da wahala kaga sun yi wa ɗansu mugun fata. Amma duk da haka wannan mutumin yana tafiya a hanya, to an ce duk garin da ya je lokacin ana tafiya da ƙafa ne. In ya ga masallaci sai ya shiga masallacin sai ya kwana, in gari ya waye sai ya ci gaba, haka yake. To da nan ya je wani masallaci ya kwana, ya alwala, yana qiyamul laili. Ashe a daren an biyo wani ɓarawo ya taho da gudu. Kawai sai wannan ɓarawon ya bi ta jikin masallacin nan sai ya sulale ya wuce. Wanda suka biyo ɓarawon nan suna zuwa suka duba ba su ga ɓarawo ba, suka leƙa masallaci suka ga mutum yana ƙiyamun laili. Suka shigo suka danƙe shi suka ce munafiki, ka yi mana sata ka zo kana wani ƙiyamun laili. Suka kama shi suka tafi da shi har gaban sarki. Su kuma garin al'adarsu idan mutum ya sata za su datse mishi hannuwa da ƙafafuwa ne gaba ɗaya, sannan su tsokane mishi idon shi. Dan haka aka kai shi gaban sarki aka ce ga ɓarawon nan da ya sata jiya, gashi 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 an kama shi. Yace a zartar da hukunci. Aka yanke ƙafafuwa, aka yanke hannuwa, aka tsokane mishi idanuwa. Sai wani mutum ya lallaɓo kusa da shi ya ce to wannan shine sakamakon wanda ya mana sata a garinmu, mu haka muke yi. Sai shi kuma ya ce ba haka zaka ce ba, abin da ya kamata ka ce min wannan shine sakamakon wanda ya saba mahaifiyar shi, domin saba matan da ya yi shine ya ga wannan ba daidai din ba. Haka aka ce dole ya haƙura bai tafi wannan aikin hajji ba, to ya ma je da me zai je? Haka aka kwaso shi aka dawo da shi garinsu. Da aka dawo da shi garinsu aka aje shi a ƙofar gidan shi, a ƙofar gidansu mahaifiyar aka ce ta leƙo ta gan shi yana neman ruwa a bashi. Ta ce wane kai ne haka? To shine nemi gafara ta nemi afuwarta. Amma ala ayi halin dai wannan kisa tana nuna mana duk wanda yake saba wa iyaye to akwai matsala. Shi yasa mutum uku idan dai har suka yi sakaci a rayuwa to suna shiga wahala. Da wanda yake da iyaye ya ƙi musu biyayya, ya ƙi musu hidima, da wanda yake da malamai ya saba musu, ya ƙi musu biyayya, ya ƙi musu hidima, da matar da take da miji ta saba mishi, ta ƙi mishi hidima. To wannan mutum ukun aka ce dukkansu kawai ka sa ido ka kalle su. Idan mutum ya yi biyayya ga iyayen shi ba sai ya faɗa ba, ya shiru za a gani. Haka in ya saba shi ma kai ce wa kowa komai, wallahi za a gani. Haka idan mutum ya biyayya ga malaman shi, musamman kuma ya musu hidima suka ji daɗi, to shi ma dan Allah ya shiru kai ya faɗa za a gani. Haka wanda ya saba. Haka duk matar da ta yi biyayya ga mijinta, ta bi shi dan Allah, bata saba mashi ba, ta yi mishi biyayya, ta yi mishi hidima dan Allah, to ta shiru za ta gani. Da yawa abin da yake sa ga mutane suna shiga damuwa, komai ya lalace musu, duk abin da su sa a gaba ya ƙi yiwuwa, mafi yawa, ban ce duka ba, ana samun matsala ta irin wannan hanyoyin. Amma ba kuma dole ne mutum ya tsinci kanshi a wani hali kuma ka samu yayi wannan saɓawa iyaye ko malamai ko miji ba. A'a, Allah in ya so yana jarabtar wanda ya ga dama. Wani ma zai biyayyar ya hidimar ya komai, amma Allah bai kaddara mishi cewa a rayuwar shi zai ji daɗi ba sai ya ji lahira. Saboda kaka ga wani ko ka ga wata a cikin wani hali ka ɗauka saɓawa iyaye, a'a, Allah yana yin yanda ya ga dama. Amma dai mafi yawanci idan mutum ya biyayyar to ana samun sauƙi a cikin rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Naka wannan biyayya ga iyayen abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da yi, kuma ya umarci annabawan baya su ma da wannan. Sannan wazir qurba, da ma abota kusanci.
Ma'abota kusancin nan tun daga wato iyaye, ƙanne, yayye, ƙannen uba, ƙannen uba, maƙota da ake tare da su, da wanda kuke zama gari ɗaya da su, da wanda kuke zama unguwa da su, to duka sun shiga cikin alƙurba. Wajibi ne ka kyautata musu, wajibi ne ka kyakkyawan zama da su, kada ka cutar da su. Hatta maƙotaka wannan, in Allah haɗa ka da maƙoci, to kai iya ƙoƙari kada ka cutar da shi, da abin da ka san zai ɓata mishi ka kiyaye. Idan kuma ka saba mishi to ka bashi haƙuri. Wal yatama, haka marayu, musamman wanda iyayen shi suka rasu yana yaro. Akwai wanda za ga ya rasu ba uwa ba uba, to wannan maraya ne, a kyautata mishi. Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa hadisi yana cewa ana wa hamilul yatama ka hatayn. Annabi haka da yatsansa guda biyu, ya ce da ni da wanda yake ɗaukan maraya, yake ciyar da shi, yake kula da shi, yake tarbiyyantar da shi, ranar kiyama haka zaka ga mu, muna kusa da kusa da shi. Isharar da manzon Allah yake yi kenan. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar akan lallai wato a kula da marayu. Kuma kada ka ce wai sai kana da wani abu mai yawa. A'a, idan ka san wannan maraya ne a unguwarku ko a garinku, kai iya gwargwadon abin da zaka iya. Ko da ta hanyar tsawatar da shi ne zama mutumin kirki, kai ƙoƙari ka ba da wannan gudunmuwa. Domin da yawa bincike ya tabbatar yara da suke kangarewa, suke zama 'yan shaye-shaye, suke zama wasu iri a rayuwa, su zama fitina. Wallahi wasu da yawa an ce maraici ne. Mutum ne ya taso ba uwa ba uba ko kuma ba uba. Kowa ya sani mata suna da rauni. A 'yan unguwa a rasa wanda zai iya ɗaukar wannan yaron ya sa shi a makaranta, a rasa wanda zai iya tsawatar mishi akan wani abu, a rasa wanda zai bashi abin da zai ci ko abin da zai sha. Yaro ya ta gararan ba, daga nan da ya haɗu da mutanen banza shikenan sai zama shi ma irin su. To kuma duk mutumin da ya zama irin wannan bai taimaka ba, to shi ma ya shiga cikin wato ainihin wayanda suke wulaƙanta maraya. Ina fata ana ganewa. Dan haka wajibi ne a gare mu mu kula da maraya. To amma abin tambaya a nan shine, wane ne maraya? Malamai suka ce wanda ya rasa uba shine maraya, amma wanda ya rasa uwa ba maraya ba ne. Amma a dabbobi, dabbar da ta rasa uwa ita ce marainiya, wadda ta rasa uba ba marainiya ba ce. Nace to dama dabba suna da uban ne ma? Don hanya ake barbara kawai a haife su. Don haka shi yara idan suka rasa uba su ne marayu. To amma a yanzu a zaman da muke ciki kuma akwai waɗanda za ka ga suna da iyayen maza amma marayu ne, ya kamata a taimaka musu. Domin akwai iyayen da suke ba su da hali, wasu sun yi sana'ar, sun yi neman, sun yi neman, komai ya tsaya. Wasu sun yi duk abin da za su iya sun kasa. Yau an waye gari fa da yawa mazaje suna guduwa suna barin iyalansu. Kuma wallahi waɗansu ba wai da gangan suke guduwa su bar su ba, a'a, su rasa yadda za su yi da su ne. Kuma duk abin da ke kawo wannan shine rashin imani da rashin tausayi. Domin a yanda ake zakka yanda ya kamata, ake sadaka yanda ya kamata, ake kaza yanda ya kamata, ba a samun irin wannan. Da haka ma'abota kusanci wajibi ne a kyauta musu, marayu dole ne a kyauta musu. Sannan Allah ya ce wal masakin, da kuma miskinai. Idan aka ce miskini ba ana nufin wai makaho ko kuturu ba, a'a, duk wanda yake talaka ba shi da shi, shi ma miskini ne. Sannan Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, sannan ku dinga wa mutane magana mai kyau. Shine kai musu umarni da kyakkyawa, kai musu hani da mummuna. In ka ga mutum yana aikata ba daidai ba, kada ka ce sai ɗanka ko ɗan uwanka, a'a, kowaye ka tsawatar da shi. Yana daga cikin abin da ya sa mutanenmu na da aka samar da mutanen kirki, domin a da yaro a unguwa ɗan kowa ne, ala tana har. Annabi alaihi salatu wassalam a hadisi ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Kalma mai daɗi ma, ka ga mutum magana mai daɗi, shi ma sadaka ne. Mutum ya zo gurinka neman taimako, ba ka da shi, kai kuma kana da shi ɗin amma baka yi niyya ba. Wani da Allah ka yi haƙuri, wallahi abubuwan ne sai a hankali. Aƙalla dai kai mishi magana mai daɗi, amma kada ka tsawatar da shi, ka faɗa mishi maganar da za ta yi mai ciwo a cikin zuciya. Don haka magana mai daɗi lallai abu ne mai kyau. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Duka wannan an umarci Yahudawa da shi, ma an umarce mu da shi. Allah ce summa tawallaitum, sannan ku Yahudawa kuka juya baya, kuka bijire daga wannan umarni na Allah, wa antum mu'riduna. Wa idza akhadna misaqakum, Allah ya ce ka tunasar da su lokacin da muka riƙe alƙawarinku cewa la tasfikuna dima'akum, kada ku ringa zubar da jinananku, ma'ana jinanan ƴan uwanku.
Kada sashin ku ya ringa kashe sashi. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada kuma ku ringa fitar da junanku daga gidaddajinku, ma'ana kada ku ringa fitar da kawunanku daga gidajenku. A nan idan aka ce ka fitar da kanka daga gida ko ku fitar da kawunanku daga gida, sai ka kaman cewa kai ne da kanka za ka fitar da kanka daga gida. To abin da Allah yake nufi shine ma'ana wannan ya fitar da wannan daga gidansa. To Allah ya ce kada kai haka. To haka ya gaya wa Yahudawa, summa aqarartum, sannan kuka tabbatar da wannan alƙawari, kuka karɓa, kuka tabbatar za ku aikata, wa antum tashhaduna, kuna da masu shaidawa akan kanku cewa za ku cika wannan alƙawari, cewa ba za ku zubar da jinin ƴan uwanku ba, ba za ku fitar da junanku daga gidajensu ba. Kuka tabbatar da wannan, kuka shaida akan wannan. Sai Allah ya ce me?
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ya ce summa antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa in yatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al-'azab wa la hum yunsarun. Wannan aya Allah yana magana ne da Yahudawa, saboda kamar yadda aya ta baya ta faɗa cewa an musu gargaɗi kuma suka riƙe alƙawari cewa ba za su kashe junansu ba, ba za kuma su ringa fitar da ‘yan uwansu daga gidajensu ba. To kamar yadda aka sani, lokacin da Manzo Allah sallama ya je Madina, ya samu Yahudawa ƙabilu guda biyu, akwai Bani Ƙuraiza, akwai Banu Nadir. Sannan ya samu Larabawa su ma ƙabilu guda biyu, akwai ƙabilar Ausu, akwai Khazraj. Wayannan ƙabilu guda biyu na Larabawa da yawansu sun musulunta, suna cikin Ansaru. Wayannan ƙabilu guda biyu na Yahudawa su kuma suna daga cikin wayanda su ma suke gaba da juna. To amma tun a baya kafin zuwan musulunci sai ya zama wayannan ƙabilu na Yahudawa guda biyu, kowace ƙabila ta haɗa kai da ƙabila ɗaya ta Larabawa. Misali kamar a ce Ausu su haɗa kai da Ƙuraiza, Khazraj su haɗa kai da Banu Nadir, misali kenan. To haka suke yi. Idan faɗa ya samu wa'annan tsakaninsu, Yahudawa da Yahudawa tsakaninsu, to wa'annan Larabawan sai kowanne ya goyi bayan wanda suke da alƙawarin taimakon juna tsakaninsu. To haka suka dinga yi. Sannan sai ya zama haka kawai Yahudawan Sai su je su haɗa kai su je su kashe ‘yan uwansu Yahudawa, su ƙwace musu gidaje, su kore su. Idan sun kore su, su kakkama su a matsayin ribatattun yaƙi. To sai kuma wayancan Yahudawan su kuma sai su je su fanso wa'annan Yahudawan da aka je aka kakkama, aka mai da su bayi, sai su sa kuɗi sai su fanso su, sai su dawo da su su ci gaba da rayuwa tare. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa antum haula'i, sannan ko ɗin nan ya ku haula'i wayannan Yahudawan, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku ta hanyar sashin ku yana kashe sashi, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan kuna fitar da wasu jama'a daga cikin ku daga gidajensu, tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna bayyanar da saɓan Allah da shishigi da zalunci a gare su. Wa in yatukum usara, idan kuma a cikin su aka samu waɗanda suke an kama su a matsayin ribatattun yaƙi, tufaduhum, sai kuma ku je ku fanso su. Idan aka tambaye ku me yasa kuka fanso su, sai su ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da idan an kama mutum wato ainihin mu je mu fanso shi, wani umarnin Allah ne. To kuma fitar da su daga gidajensu, Allah ce wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, ai fitar da su din haramun ne a gare ku, Allah ya haramta musu. Ina fata ana ganewa. Nan Allah ya ce kada ku fitar da mutane daga gidansu, kada ku yaƙe su. Sai suka je suka saba wa Allah, suka saba umarnin Allah, suka yaƙe su, suka fitar da su daga ainihin gidajensu. Sannan in an fitar da su kuma wanda aka kama kuma sai su je su sa kuɗi su fanso su da kuɗi a matsayin ribatattu, sai su fanso su. In aka tambaye su me yasa, sai su ce ai wannan fansowar Allah ne umarni da mu fanso ƴan uwanmu idan an kama su a matsayin ribatattun yaƙi. To shine Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, shin yaya za ku kafirce da sashin littafin Allah at-Taura, wa takfuruna bi ba'din, sannan kuma wato ku kafircewa, za ku yi imani da wani ɓangare na littafin Allah sannan ku kafirce wani ɓangare. Domin ai littafin Allah ya hana ku yi kisan, ya hana ku fidda su daga gidajensu, kuma sai kuka aikata. Kun ga wannan kun kafircewa wannan ɓangaren kenan, sannan kuma sai kuka imani da ɓangaren kuma za ku je ku fanso su. Da a ce tun farko ba ku yaƙe su ba, ba ku fidda su ba, ai da magana fansa ba ta taso ba. To shi Allah ce fama jaza'u man yaf'alu zalika, ai sakamakon wanda suka aikata irin wannan aiki ba su da wani sakamako illa khizyun, sai samun kunyata da kaskanci fil hayatud duniya, a cikin rayuwar duniya. Kuma abin da ya tabbata da su kenan, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya yaƙe su, wanda da yawa an kakkashe da yawa daga cikin Bani Quraiza, sannan Bani Nadir su ma aka kore su, wasu suka gudu zuwa Sham, wasu kuma suka zauna a nan, amma aka sa musu jizya, sai su ringa biyan haraji duk shekara. Saboda me? Sun wahalar da manzon Allah, sun ringa shirya makirci iri-iri ga manzon Allah, ba irin abin da ba su yi ba. To wannan shine kaskancin da suka samu, Allah ya sa aka kore su, aka yaƙe su, sannan wasu kuma suka yi hijira, wanda kuma suke aka buga musu dole sai sun biya jizya, ma'ana duk shekara sai sun ringa biyan haraji. To wannan kaɗan kenan. Allah ce wa yawmal qiyamati, ranar kiyama kuma yuradduna ila ashaddil azab, Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da su zuwa mafi tsananin azaba. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun, domin Allah ba marabkani ba ne a bisa abin da suke aikatawa. A qira'ar Hafsu kuma ya ce amma ta'amalu, a bisa abin da kuke aikatawa, ma'ana duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani kuma baya mantuwa, kuma zai muku sakayya da shi. Allah ce ula'ika allazina ishtaraw alhayata dunya bil akhirah, wayannan Yahudawa masu aikata irin wannan ɗanyen aiki su ne wayanda suka siyi rayuwar duniya da lahira, ma'ana sun zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. Kuma har yanzu ba Yahudi akan haka yake, shi ba Yahudi ba ruwan shi da abin da ya shafi harkar lahira. In za ka yi harka da ba Yahudi, in dai zai samu duniya, zai samu kuɗi, to wallahi ka ba a hankali, zai iya halakar da kai. Yau yanzu abin da ya sa mutanenmu suke irin wannan abubuwa na halakarwa, a kama mutum ana ciniki kamar Akuya da yawa mu'amala da Yahudawa ne. Kuma in ka bi ta ƙarƙashin ƙasa za ka samu iyayen gidansu su ne wa'annan Yahudawan wanda suke koya musu hakan. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce sun sai rayuwar duniya, sun zaɓe ta akan ta lahira. Allah ya ce fala yukhaffafu anhum al'azab, lalle Allah ba zai sassauta azaba a gare su ba ranar alkiyama, wala hum yunsarun, sannan ba su da wanda zai taimake su, ballantana ya hana a yi musu azaba. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi?
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce wala qad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ce wa laqad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa Musa Allah mun bawa Annabi Musa littafi shine at-Taura. Sannan akwai bambanci da irin yadda Allah ya ba wa Annabi Musa da sauran annabawa littafi da irin yadda Allah ya ba wa Annabi Muhammad littafi. Shi Annabi Musa za mu ji Allah ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Shi a alluna aka rubuta mashi at-Taura ta da su gaba ɗaya. Kawai gashi nan sai dai a ta karantawa ana hukunci. Amma shi Annabi Muhammadu sai Allah ya ringa ɗauko ayoyin ana gutsara mashi kaɗan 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 kaɗan. Wani lokacin a kawo aya ɗaya biyu, wani lokacin a kawo sura gaba ɗayanta. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ringa manzon Allah a shekara 23 aka saukar da Alƙur'ani. Amma Alƙur'ani kamar yadda malamai na ulumul Qur'an suka tabbatar, an saukar da shi gaba ɗayansa a Lailatul Qadri, kamar yadda Allah ya faɗa, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Saboda haka an saukar da Alqur'ani gaba ɗaya a jimlace. Amma a ina? Sai aka ce daga Baitul Izzati aka kawo shi zuwa saman duniya, aka aje shi a nan. Daga nan kuma duk lokacin da wani abu ya faru, sai Jibrilu Allah ya aiko shi da wasu ayoyi sai ya kawo manzon Allah. Idan wani abu ya faru sai a ɗauko wata aya sai a kawo manzon Allah. Haka aka ringa sauka da Alƙur'ani munajjaman har zuwa lokacin da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Duk da cewa ita wannan aya ba ita ce ƙarshen sauka ba, aya ce da take ishara akan addini ya cika, ba wani hukunci sabo da zai sake zuwa. Amma bayan saukarta kuma Allah ya saukar da iza ja'a nasarullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ina fata ana ganewa. Dan haka to haka Allah ya ringa saukar da Alqur'ani. Amma shi Annabi Musa an ba shi littafi ne a dunkule. Allah ya ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, sannan mun biyo bayan shi Annabi Musa da wasu manzanni daban-daban. Daga cikinsu Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun bawa Annabi Isa ɗan Maryam wato mu'jizozi, kamar raya matacce, kamar warkar da makahu, warkar da kurma, warkar da kuturu. Sannan Allah ce wa ayyadnahu bi ruhil qudusi, mun karfafe shi da ruhi mai tsarki, shine Jibrilu. Duk inda Annabi Isa yake yana tare da Jibrilu ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, ai duk lokacin da wato manzanni suka zo muku da abin da ranku baya so, istakbartum, sai ku yi girman kai, fa fariqan kazzabtum, wasu jama'a daga cikin annaba daga cikin ku wato kazzabtum kuka ƙaryata su, kamar Annabi Isa an samu wasu daga cikin mutane Suka ƙaryata shi, suka ce ƙarya ne, ba annabi ba ne, ba wani zancen Allah, ba kaza ba kaza ba kaza, kamar da aka yi wa manzon Allah. Wa fariqan taqtuluna, wasu kuma daga ciki kuka kashe su, ma'ana wasu daga cikin annabawa ake nufi, kun ƙaryata su, wasu kuma daga ciki kuka dinga kashe su, kama annabi Yahaya, kama annabi Zakariya, wanda duk wayannan su kashe su aka yi. Saboda haka Allah yana nuna mana dai irin abubuwan da suke faruwa ne domin mu azantu, mu kiyaye, saboda mu gane girman Allah, mu gane girman manzon Allah, sannan mu gane haɗarin saɓa wa annabawan Allah wanda Allah ya aiko su tabaraka wa ta'ala. Za mu dakata anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana, albarkar sayyidina Rasulullahi. Allah ya biya bukatunmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana lafiyarmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana addininmu. Duk wanda yake wannan guri yake da buƙata a gurin Allah, Allah ya biya mashi buƙatar shi. Musulmi duk inda muke, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu rayu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Duk wanda suke da iyaye a raye, da mu da su, Allah ka sa mu cika da imani. Wanda suka gabata kuma, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya karfafi musulunci, ya karfafi musulmi. Allah ya tozartar da kafirci, Allah ya tozartar da kafirai. Allah ya taimaki duk mai son taimakon addinin musulunci. Sannan yan uwa, mu yi ƙoƙari mu zage dantse a wannan wata mai albarka. Lallai wata ne wanda ake son mutum ya yawaita aikin alkhairi, mutum ya yawaita kiyaman laili, mutum ya ƙoƙari ya rage ragwantaka, ya rage bacci, sannan a yawaita karanta alqur'ani da istighfari da salati ga manzon Allah, a yawaita addu'a domin Allah na karɓa addu'a a cikinsa. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Kanta fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
اللهم صل.